To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzun Ali Suwaga ya tona asiri a kan wani sabon hari da 'yan ta'adda suke shirin kaiwa a garin Abuja, inda ya ce lallai wannan hari da ake so a kai, to lallai ya tabbata wannan ƙasa ana son a raba ta ne. Domin cikin satin da ya gabata Ali Suwaga ya saki wani faifan bidiyo wanda ya tona ma shugabannin nan asiri, inda ya ce lallai suna ƙoƙarin su raba wannan ƙasar tamu Najeriya. To sai dai aka samu mutanenmu da dama wasu suna fitowa suna ƙaryata shi, inda suka ce lallai ba wani maganan raba Najeriya da ake shirin a yi. Shi dai Ali Suwaga ya ga dama ne kawai ya fito ya ƙirƙiri ƙarya. Sai dai kuma yanzu ga shi daga baya-bayan nan mutane da dama sun kawo labarin cewar lalle wannan magana na raba ƙasa gaskiya ne. Idan ba ku manta ba, akwai wani tsohon ɗan ta'adda wanda ake kira da Nnamdi Kanu, wanda yanzu haka ya kai shekaru 10 da kamawa. Tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari aka kama Nnamdi Kanu, wanda ake zargin cewar lalle yana son ya kafa wata ƙasa wadda ake kira da ƙasar Biafra a jihar Lagos, wanda sanadiyar haka lalle yake sa mutanensa suna kashe mutane ko da wani lokaci. To tun daga wancan lokaci gwamnati ta kama shi da zargin cewar lallai shi ɗan ta'adda ne, wanda kuma aka ci gaba da shari'a tun cikin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wanda a ƙarshe dai ba a samu nasarar yanke mishi hukunci ba sai a wannan mulki na Bola Ahmed Tinubu, wanda aka yanke mishi hukuncin ɗaurin rai da rai, wanda kuma yana gidan yari a tsare. Duk da wannan mummunan hukunci da aka yanke masa, lallai 'yan uwansu Yarbawa ba su goyi bayan wannan hukuncin ba, inda kullum suke fitowa suna kiraye-kiraye ga gwamnatin Najeriya lallai ta saki Nnamdi Kanu, inda kuma su ba su taɓa ɗaukar shi mai laifi ba. Duk da dai yadda yake ta'addanci a kudancin Najeriya, haka shi ma Bello Turji yake yi a arewacin Najeriya. To amma shi dalilin da ya sa aka kama shi ne lallai yana yunƙuri ne ya tabbatar da cewa an raba ƙasa. To amma kuma sai gashi yanzu wancan zargi da ake yi ma wancan ɗan ta'adda, to sai kuma gashi yanzu Ali Suwaga ƙuru-ƙuru ya fito yana zargin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu lallai shi ma irin waɗannan abubuwan da suke faruwa a arewacin Najeriya ya ƙi samar da tsaro yadda ya kamata a matsayin shi na shugaban ƙasa. Lallai yunƙuri ne wanda yake so lallai ya samu ya raba ƙasar nan, wanda Ali Suwaga ya ce yanzu wannan har-hare da ake so lallai a kai a garin Abuja, inda ya ce lallai har a gidajen yari za a kai wannan har-hare, inda ya ce kuma da zarar an fara kai irin wannan har-hare a ƙarshe za a ɗauke Bila daga nan garin Abuja a maida ta Legas. Dama asalin can tana Legas ne, daga baya ne aka yanke shawara aka dawo da ita garin Abuja, inda ya ce to kaga wannan dama da Tinubu yake so, to lalle yanzu ya riga ya same ta. Sannan duk wasu abubuwa da dama mafi yawanci wanda suke arewacin Najeriya, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kwashe su daga arewacin Najeriya, inda ya mai da su kudanci, wanda kuma kamar Ali Suwaga yadda yake zargi ya ce lalle duk sai an gama tattara irin waɗannan abubuwa na ci gaba wanda suke arewacin Najeriya, an ɗebe su an mai da su kudancin Najeriya. To daga wannan lokaci lalle sai shugaban ƙasa ya bujuro da raba wannan ƙasar tamu Najeriya, wanda kuma a ƙarshe sai a raba ta, wanda kuma kowa san cewa idan aka raba ta to lalle 'yan arewacin Najeriya sun bani. Domin yanzu duk mutanenmu wanda suke zuwa kudanci neman kuɗi, na tabbatar ƙuru-ƙuru shugaban ƙasa na can ɓangaren zai ce lalle kowa ya kwashe nashi ya bar wannan guri, tunda kusan yadda muke fama da su faɗan ƙabilanci ya riga ya yawa a zuciyarsu da san rai, inda za ka ga da dama mutanenmu ba wani dalili ne yakan sa su fi kudanci neman kuɗi ba, shine saboda nan arewacin Najeriya babu zaman lafiya. Ko da wani lokaci 'yan bindiga suna kama mutane, suna kama mutane, suna kashewa haka kawai babu gaira babu dalili. To wannan wahalhalun da muke sha a nan arewacin Najeriya yana daga cikin dalilin da yasa kenan mutanenmu suke kwashe ina su ina su su koma kudancin Najeriya. Kuma ana yin haka ne domin lalle a samu sauƙi. To sai dai kuma lokaci sauƙin bai samuwa sai idan an kuma za ga wannan Kiristoci sun samu gaba da faɗan ƙabilanci, wanda kuma sanadiyar haka za ga suna ta kawo mutanenmu suna ta kashewa haka kullum su ma babu gaira babu dalili, wanda kuma kamar da wasa suke cewa gaba kura ne baya saki, wanda kuma a ƙarshe sai ga ko da kana kudancin Najeriya lalle ba hankalinka ba kwance yake ba, kullum kana cikin tashin hankali. Wani lokaci sai ga mutum da kanshi ya ki shawarar cewa lalle kwanna ma dai ya dawo arewacin Najeriya, duk wani abu da zai same shi lalle ya same shi a gida. Domin kuna gani ko ka nuna abin da ya faɗa garin Jos, inda wasu 'yan ta'adda wanda ba san ko su ne ba suka je suka kai hari, amma kuma arna sai suka ce lalle mu suke zargi da wannan harkar ta'addanci, wanda kuma suka kama musulman mu suka ci gaba da kashewa, wanda wasu ma za ga a mota suka hanya ce ta biyo da su za su zo su wuce ta garin Jos, wanda su ba san ma menene ya faru ba, amma saboda tsabar rashin mutunci da neman faɗa haka arna za su tare mutane su ci gaba da kashewa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ka cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Shekaran jiya na yi bidiyo akan cewa arewacin Najeriya za a raba arewacin Najeriya a cikin shekara 1.5 zuwa shekara 2. Mutane suna ganin kaman ƙarya ne, ko kuma wasu suna gani kaman mugun fata nake yi. Wanda na riga na tabbatar da cewa 'yan kudancin nan sun riga sun tsara. Kawai aikin ne yake zuwa a aikace, sannan kuma aikin yana zuwa a aikace, to za su kafa hujja da wannan hujjar, sai su ɗauke komin su koma kudancin Najeriya. Ba wani na kawo ku ba. A ɗazu-ɗazu nan na ga labarin cewa 'yan ta'adda za su kawo hari Abuja. Ba a maganar wai Kano ko Kaduna ko Katsina ko Maiduguri, duk an wuce da tunanin wannan, ko Neja, duk an wuce da tunanin wannan. Duk wani state da kuke tunanin cewa a arewacin Najeriya an riga an gama da shi, za a iya kai masa hari a kowane lokaci, babu gate, za a iya kai mai hari. Ina ne ya rage? Abuja ce. Duk inda aka ce an fara taɓa capital, inda shugaban ƙasa yake, to ka tabbatar da cewa an shiga matsala. Kuma wallahi za su kawo harin, za su kai hari airport ɗin, za su kai hari gidan prison ɗin, za su kai hari kai har ma wasu barukoki ko na 'yan sanda ko na sojoji, sai sun kai harin. Kuma za su yi achieving, za su yi nasara. Ko ba su yi a wannan karan ba, to za su ƙara zuwa da ƙarfin su ne. Idan suka zo suka yi ɗaya, suka yi biyu, wallahi ba za su yi na uku ba, sai kaga capital ɗin ta tashi, an maida ta wani ɓangaren a kudancin Najeriya, wataƙila Lagos. Ana maida ta, shikenan, komai ya koma Lagos. Duk wasu 'yan majalisunmu da su waye da su waye, da ƙarfin bala'i sai an tayar da su, an maida su can. Me za a yi? Za a fake da tsaro. Babu tsaro. American daman ta riga ta ba da umarnin cewa daga yanzu ma mutanen ta su fara fita, su fara fita, saboda su suka shirya abin. Suna fara fita, me za a yi? Za a kawo da batun cewa rikicin kabilanci ko addinanci, ko kuma ana kashe Kiristoci, ko ana kaza ko ana kaza. Ƙarshe dai abubuwa kuma a zuwa ƙara taɓarɓara abin da ko ina, kashe-kashen yayi yawa, sojojin ba su tsira ba, mu ba mu tsira ba, yan gudun hijiran ba su tsira ba, ko ina. To daga wannan lokacin fa su waɗanda suka kawo, waɗanda suka tsara abin, za su fara tunanin cewa to a raba Najeriya, mu ba za mu iya ba. Kai, in ba ku yi wasa ma, America din da kanta za ta ce ai duk mutanen ma da ake kashewa Kiristoci ake kashewa, saboda haka za a raba arewacin Najeriya, sun jawo matsalan saboda an haɗa Kiristoci da Musulmi ne. Ko da ni ban faɗa ba, kai baka faɗa ba, su waɗanda suka tsara abin sai sun faɗa haka. Ko da mu ban faɗa ba, sai sun ce duk wannan kashe-kashen da ake wa 'yan arewacin Najeriya gabaki ɗaya ana yin shi ne kawai Kiristoci ake kashewa. American za ta fake a nan, to a raba Najeriya. Ana raba Najeriya, dama an ɗauki komai, sun riga sun gama sai ta komun su a kudu, sai a bar mu a nan. A lokacin da mu kuma ba mu da waɗanda za su riƙe mana arewan, ba mu da wasu shugabanni wanda za su riƙe mana arewan. Duk wani soja wanda an tabbatar da akwai wani ɗan kishin ƙasa na arewacin Najeriya, to a wannan lokacin dama an haɗa masa an kashe shi. Kuma za a ci gaba da kashewa, za a ci gaba da yakan tasu, za a ci gaba da kai sojojin, in dai arewacin Najeriya ne. Muna gaya muku cewa ku farka, ku tsaya ku nutsu, ku tsaya ku san yadda za ku yi ku ceto yankinku. Wannan ɓangaren siyasa an je an rebace ku da ɓangaren APC, ADC, waye da waye da waye. Ku kuma nan ana nan ana ta zaizayen ku, ana so a sa ku masifar da ba za ma ku san inda APC da ADC da duk wani siyasa take tafiya ba, ba za ku ka akan ku ba, amma kuna gani kaman ƙarya ne. To gashi nan yanzu an fara kaiwa Abuja, ana kaiwa Abuja. Duk inda aka yi ɗaya, aka yi biyu, wallahi azin Tinubu ba zai bari a ƙara na uku ba. Ba za su taɓa bari a ƙara na uku ba, sai an koma kudu. Ana mai da capital kudu kuma, ka ko ba a ce ma an raba arewa ba, kawai a baki ne ba a raba ba, amma sun raba a aikace. Aikin ma kaɗai zai nuna an raba arewan. Ku da kanku ma za ku ce gwara a raba ɗin. Allah ya sa mu.